Yamai ce ta kasance mataki na farko na saida shinkafa a farashi mai rahusa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar a jiya. Wurare da dama ne dai aka keɓe a birnin na Yamai domin gudanar da wannan taimako ga al'ummar ƙasar da ke fama da ƙangin rayuwa ta dalilin matsalolin da suka biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara. A wurin saidawa na Komin Turwa, inda mutane suka yi tururuwa, tuni ɗaukar farko ta ƙare. Jama'a da dama na kan layin jira. Sun yaba da wannan mataki na gwamnati, suna fatan ganin ya ɗore domin samawa talaka sauƙi.
Duk sun ji daɗi wallahi, alhamdulillah, kowa yana murna. Wallahi ta yi mata kasuwa kyau. A'a, ba su tsaida ba, an ta ɗauko shinkafa ne ta ƙare. Wala abu ne ke gama 'yan ƙasa su zanga a kama musu.
Mun zo tun sector, yanzu ya kai gare mun ba da, an ce shinkafa ta ida. To, an ce kuma sai da marece. Akwai wajaje da suka kai kamar Tallage, Aeroport, abun ga Route Filingué da dai sauransu. To wallahi ni dai nan ba ta gyara, eh, babu, ta ƙare, kuma ina da ayyuka da zani. To na tai gaban gani, in ko ban samu ba shikenan, halas.
Wasu kuma an ce akwai Niamey Demil da Haro Banda da Sefa Tallage ne ko na ne. Amma kan mutane nan ne ya yi mutane kuwa. Parce que mutane sun yi zuwa nan par rapport da les autres endroits kuwa. Wannan ne gaskiya tana yi. Parce que da ita da kalar wancan duk kusan kalar su guda ne kuwa. Parce que tana yi. Da shi inda ba ta yi da kuma mutane ba su a wannan santar su.
Shinkafar dai da yanzu haka a wurare da dama ta kai har sefa jikka 20 bahu mai nauyin kilo 25. Gwamnatin ta karya ta zuwa sefa jikka 13.5. Sai dai duk da hakan wannan magidancin kiraye ga gwamnati da ta ƙara dubawa ta ɗanyo ƙasa da farashin.
Ta kama muna tilas mu yi jira mu nemi na gwamnatin kai mu duk yadda take gaskiya mu abun da mun shawa. Kuma abun da muke ɗan so kuma hallau a yi muna ɗan koha kaɗan, a ɗan rage muna kaɗan, amma a kin haki na talakan kasa yana ɗan son ɗan sauƙi kaɗan. Ni in ina ya saye, wani bai iya. Kaji yadda take kuma buhu wani gida bai wuce sati. Wani gida bai wuce sati. Amma duk wannan ai ta sai da mutane buhu guda guda, ɗan saukin nan kaɗan, amma ka wuce buhu guda.
Ko da yake shi ma wannan magidanci kira yayi da a sa ido kan waɗanda za su riƙa saye suna sayarwa.
Eh, gaskiya kamata a ja kunnuwan mutane kuwa tun ma wajen saye kuwa, kamar wani a ce kamar kai wuce buhu guda zuwa buhu guda ma dai kuwa, yanda saboda akwai wanda kamar suna iya su zo su saye kuma su yi profit su saye da wasu kuwa. Kenan wannan da ja wannan kenan mutane ya kamata a ce sun kiyaye irin wannan.
Yanzu haka dai mazauna sauran yankunan ƙasar su ma sun ce sun matsu su ga wannan shinkafa ta kai gare su, saboda su ma suna fuskantar matsala ta ƙangin tattalin arziki, kuma ga su suna fama da hauhawan farashin na shinkafa.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan.
A jamhuriyar ta Nijar da safiyar yau ɗin nan ne aka buɗe babban zaman taron ƙungiyar mazauna karkara ta makiyaya da manoma, wanda ake sa ran za ta fitar da sabuwar alƙibla dangane da ayyukan ci gaban mutanen karkaran ta fannoni da dama, wanda ƙungiyar ta ce ta ƙunshi wasu manyan kungiyoyi mazauna karkara guda 13 da suke ayyuka a fannoni daban-daban. Wakilinmu daga Yamai, Salisu Bukari, da ya halarci zaman taron, ya aiko mana da wannan rahoton.
Shi dai wannan babban taro na ƙungiyar da ake kira Plateforme Paysanne, wadda wata katafariyar ƙungiya ce ta mazauna karkara da wasu gamayyar kungiyoyi 13 da ke ayyuka a fannin raya karkara suka girka, wanda ƙungiyar ta shafe tsawon shekaru 5 tana gudanar da ayyukanta, inda ta bakin shugabanta Jibo Banya, duk da cewa ƙungiyar na iyakar kokarinta, amma kuma ala tilas sai fa gwamnati ta dafa muddin ana so a bunkasa fannoni daban-daban na mazauna karkara.
Abin da muke jira shine taki ya kusa ga mazamnan karkara. Taki kuma ya yi tsada, mazamnan karkara ba ta iya. Shekaran jiya mun ga minister yake za su gani ya za su yi su tallafa muna don taki ya samu ya kai inda ya kamata ya kai. Bisa abincin bisashe, kowa yana gani yanzu yaya ne bisashe suna ga wahala, suna ga mutuwa. Arzikin Niger ne, kenan ya kamata a ɗauki mataki. Sannan noman rani wannan da suka so su bunƙasa, ya kamata su zama zamnan karkara, su ba su kaya su samu su yi aiki. Kuma cikin aikin da aka yi, a yi aikin noma, a yi aikin kiwo, kuma a gani yaya ne za a yi harkan kihi, kuma duka ya zamanto ayyukan da aka yi ba a bari kowa ba.
A fuskar masu kamun kifi da suka halarci wannan taro, ta bakin shugabansu Alhaji Sani Yakuba, ya ce matsalar sauyin yanayi na haddasa babban koma baya a fannin kamun kifi a ƙasar ta Nijar, inda yanzu suka soma kawo irin kifi har daga ƙasar China don ganin ko za a dace.
Muna so a taimaka mana, mu dai ga namu gani wanda mun ka gani ga alama, in ba gwamnati ya sa hannu da kyau da kyau ba, yana yi wa Niger sai ya bi dinki hiki wuri. Babu isa, babu haci, babu duci, babu komi. Dan kihi in ya aihu, in ruwa ya taho ya ɗauke shi da nan yana kai shi sayi, ruwa na kai shi can. Kihin mu da wa'annan kuma shi kuma mun yi ciwon sa har ya birkice, ya zama wani iri. Yanzu shin muka da mandi aka muna irin kihi shi da muka kawo yanzu suna nan gare ni. To don sai muka so don Allah don Annabi aka ba mana wani yaro da Libore shi yayi mun da mandi an ka kawo da shi an ka kawo mun ka samu. Lalle suna da kyau ya namu, amma don Allah don Annabi a dube mu.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar dai ta hanyar mai baiwa ministan kula da harkokin noma da kiwo na ƙasa shawara ta ce tana sanar da tarin matsalolin da ƙungiyoyin mazauna karkara ke ciki, inda ta haka ne shugaban ƙasa ya baiwa minista umarni na shiga lungu da sako na ƙasar ta Nijar domin sanin takamaiman halin da mazauna karkara ke ciki. Kuma baya ma ga gwamnatin akwai masu dafawa kamar bankuna, musamman ma wannan banki na manoma na ƙasar ta Nijar da ake kira Bagri, kuma ta bakin babban daraktansa Mamman Ahmadu Mega, wanda na samu tattaunawa da shi, kiraye ga manoma da sauran mazauna karkara, inda yake cewa.
Abin da muke so da manoma su sauya tunani, ya kamata kuma Nijar a saya a aiki. Mun gane tsohi kare ne suke cikin harkar noma da gona. Mutum sai ya kusa ya retret yake tuna ya je harkar noma. Yawan mutane matasi ne. Kenan in an koya musu yanda za a yi noma. Tun da yanzu noma da ilimi ake yin ta. Kun mu san da noma aiki ne. Mu doke shi a matsayin sana'a. Sana'a ce tun da in ka diba Amurka bis kashi 100 kashi 3 suke noma. Kuma Amurka take ki da bis kashi 100 duniya kashi 40. Nijar mu ce muna kashi 80 ana noma, kun ba mu iya ci da kanmu baltana mu ci da wansu.
Abin jira gani dai shine matakin da gwamnatin za ta ɗauka tare da waɗannan manyan ƙungiyoyi na mazauna karkara don ganin an samu cikakken sauyi na tunani ta yadda a nan gaba noman da ake yi zai iya ciyar da 'yan ƙasa har ma a yi tunanin ciyar da wasu a fannoni da dama na abubuwan da Nijar ɗin za ta rinka samarwa. Salisu Bukari.